Rayuwata sau biyu ina kan mimbari ana wa'azi ana harbi da bindiga, kuma duka sau biyu na a jihar Neja ne. Ɗaya a garin Ijagwagi, muna karatu da Alarama Nasiru Gondo, muna wa'azi ana harbi da bindiga. Yan agaji suka hahawo kan mimbari suka ce sun ba da rayuwarsu a harbe su tukuna kamin a iso kan malam da Alarama. Na ce yan agaji duk su ku sauka ƙasa, duk suka sauka. Na ce mai harbin bindiga, in ka bani na sauko daga kan wannan mimbari dare, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Na ce kuma darasi ma ya canja. Na shigo gari nan da niyyar wa'azi da Tijanin da Inyasin duk ba ruwana da su, amma yanzu da Tijanin da Inyasin duka sai mun buɗe musu wuta akan wannan mimbari. Saka zafa Allah fi qulubihim ruba, sai Allah ya jefa musu tsoro a cikin ransu. An dai fafasa kawunan yan agaji an kai su asibiti, amma duk saƙon da muke so mu isar mun samu damar isar da shi. Na biyu kuma wanda muka je da su Abubakar Gidado da shugabanni wani gari a nan gurin kan hanyar Beji, garin Beji, da ana rama Ahmad Suleiman, shi ma ana rama yana kira a sai ji hasashi yana tashi. Ana rama ya ce mu ya za a yi? Na ce ya za a yi kuwa wanda za a ci gaba da wazi. Ya ce ba za a daina wa'azi ba, sai ya za a daina wa'azi? Ga wa'azi za a ci gaba ne. Kuma haka suna harbi da bindiga bai dakatar da wa'azi ba. Kuma a ranar daga jarumtakar yan agajin mu da tsiya-tsiya cikin masu harbi da bindiga sai da suka kamo guda biyu, aka sako su cikin bus ta ƙungiya, aka zo da su har cikin garin Mina. Sai ga yadda suka fara tonon asiri, yanzu ana so ya za a maganar ta mutu. Wani gingime mai malamin bid'a da ya turo su, Allah ya tona masa asiri, matsiyaci, ba zan iya zuwa mu buga da shi gaba da gaba da hujja ba. Ya san yana zuwa za mu sa aya da hadisi mu bashi one blow seven die. Saboda haka shi sai ya fito, sai ya turo yan ƙwaya da bindiga cewa zuwa harbe mu. Wannan duka a jihar Niger ne. Sai za ce muku yadda jihar Niger ke da ahlus sunna, to kuma tana da ɗima ɗima, jibga jibgan, gingima gingima, kekima kekima yan bid'a. To muna gode wa Allah madaukin sarki, yau ga sunna ta riga ta ci Niger da yaƙi. Yanzu yau ka tashi ka zagaya ko ina wuraren da da kamin ka shiga aiki ne, yau ba inda ba za a shiga cikin jihar Niger a karantar da sunna ba. Idan ka ce za a yi lissafi ma bin diddiki a cire yan inda rududu, ahlus sunnan jihar Niger sun fi yan bid'a jihar Niger yawa. Idan za a yi lissafi ba lissafin dokin rano ba, a yi yan tike dalla dalla, yan bid'an Niger ba su kai ahlus sunnan Niger yawa ba. Masallatai da ake da suna ahlus sunna a jihar Niger, shi yasa duk sanda na shigo jihar Niger sai na yi wa mataimakin shugaba na jihar Niger shi ma addu'a, marigayi Alhaji Inda Suleja. Wannan dattijo yana cikin dattawa da suka tsaya a jihar Niger suka ga sun yi aiki domin a tabbatar da cewa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta samu zama da kafafunta, ta samu gindin zama a cikin wannan jiha ta Niger. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ga kuma matasa nan suna ta tasowa. Yanzu matashin da ya jawo Sheikh Saifuddin Baki yana karanta Qur'ani, da an ɓoye shi ban gan shi ba sai ɗauka Balarabe ne da ƙasar Saudiya, amma sai ka leƙa da kyau sai ga wani baki tukururu haka shi yadda zuba tilawa, amma yana karatun Qur'ani ma da zaka ɗauka Balarabe da aka kawo daga ƙasa mai tsarki. Irin waɗannan matasan ko ba shi kaɗai ba ne, suna nan birjan a cikin jihar Niger waɗanda la tu'addu wa la tuhsa, ba ya ƙi diddige adadin su. Saboda haka shugaba, ku gode wa Allah, dawa da kuka yi ta nasara. Wa'azi da aka yi a jihar Niger, Allah ya sa wa'azin albarka, wa'azi ya yi nasara. Ko yanzu kasuwa ta watse ɗan kore da kura goransa, sunna ta riga ta bazu, ta hana ko ina da ko ina. Allah ka gafarta wa mai gida Malam Abubakar Giro, Allah ka lulluɓe shi da rahama.
Kuskure ne. Haka dole sai an gyara irin wayannan ɗabi'un. Dole in kana so rayuwarka ta haske, sai ka duba iyayenka. Akwai kuskure sosai. To saboda haka sai aka ce daga cikin alamar samun tsira duniya da lahira akwai bin iyaye. Dalili kuwa shine ayar da Allah ya faɗa game da wa Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Me Annabi Isa ya faɗa? Annabi Isa yake cewa cikin suratul Maryam, sai ce wa barran bi walidati, sai ce me? Walam yaj'alni Jabbaran shaqiyya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Allah sai ce zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Allah ya ce, Annabi Isa ya ce, wa barran bi walidati, ni da kuke gani na, Allah ya sanya ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Dalilin kuwa haka Allah ya ce walam yaj'alni jabbaran bi shaqiyya, Allah bai sanya ni jabbari ba, marashin arziki. Kenan rashin bin iyaye yana ka rashin arziki. Rashin bin iyaye yana ka rashin arziki. Da amma za ka ga wani Allah ya bashi wadata, duk matansa suna morewa, ƴaƴansa na morewa, amma banda mahaifiyarsa ko mahaifinsa. Da haka in mahaifiyarsa ma tana son wani abin duniya, sai ta zo ta hannun matarsa ta roƙa. Haka ya kamata ya zama? Bai ba. Akwai kuskure cikin wannan lamari. Allah ya ce waqfil lahuma janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya ce in iyayenka sun kawo girma, ka wato ka shimfiɗa musu fuka-fukai na jin kai. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu bi qawlan karima. Kana da mahaifiya, ka zo Abuja ka shekara 3 baka je ka ganta ba, wata na raye. Akwai su shekara 3 ya rabanka da mahaifiyanka, shekara 3 ko shekara 4, wani shekara 5. Akwai matsala ko babu? Kuma wannan shekara 5 din kowa ya baya yi. Akwai wani da na taba jin labari, mahaifiyarsa ne, raban shi da mahaifiyarsa ya kai shekara wajen 5, yana nan Abuja. Mahaifiyar sai ta kira, bai kiranta kuma, sai mahaifiyar ta kira abokin shi ta ce dan girman Allah a ba ma yaron waya, saboda ita so take ta tabbata yana raye ko baya raye. Ita ba batun magana ya zo ma ya gaishe ta ba, so take ta ji yana raye ko baya raye. Yake karɓan waya. Shekara 5 rabanka da mahaifiyarka, ai akwai matsala. Ina za a samu ci gaba? Ina za a samu nasara? Ina za ka samu yadda kake zuwa rayuwa? Ba saƙo, ba zuwa, ba kiran waya, haka kawai. Ta ma mutu bata mutu ba, a'a, kai babu wata alaka. La hawla wala quwwata illa billah. Idan har bawa zai yanke zumunci tsakaninsa da ƴan uwansa, Allah ya mishi azaba. Zumunci wannan ba ma zumunci tsakaninka da ƴan uwanka ka lalata, ka ƙi yin zumunci, ka dinga gamuwa da rashin arziki da rashin albarka a rayuwa kenan. To ina ga wanda zai yanke zumunci tsakanin shi da mahaifiyarsa? Wannan da ƴan uwanka ne aka ce ka yanke zumunci. Allah ya ce ya ayyuhal nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran, sai ce wa nisaa, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, sai ce me? Wal arham. Ku ji tsoron yanke zumunci, inji Allah. To wannan fa gargaɗi Allah ya ga wanda ya yanke alaka tsakanin shi da ƴan uwansa bai ga daidai ba, to ina ga wanda ya yanke alaka tsakaninsa da mahaifiyarsa ko mahaifinsa, tsakaninsa da su babu, ba a ganin juna, kuma kana raye. Allah ka shiryar da mu. Abu na uku wanda shine na ƙarshe shine mulazamatu tilawatil Qur'an. Lizimtan yawan karanta alqur'ani yakan sa mutum ya rayu rayuwa mai kyau a duniya da lahira, yakan sa ya rabauta duniya da lahira. Suka ce dalilin haka shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce taha, sai ce ma anzalna alaykal qur'ana, sai ce litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda, sai ce was samawati ula. Allah ya ce taha, wannan ɗahan wasu malamai sukan ce wai sunan manzo Allah ne, amma babu inganci a kansa. Wannan ɗahan yana daga cikin harfa wanda suke yankaku wanda Allah kaɗai ya ban kansa ma'anansa, kamar irin su kaf ha ya ayin sad, irin su sad alif lam ra da sauransu. To sai ce ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, kai manzon Allah ba mu saukar maka alqur'ani ba dan ka zamanto marashin arziki. Alqur'ani mun saukar da ita ne saboda ka samu rabo da sa'ada duniya da lahira. Haka duk mutumin kenan da ya kaurace wa alqur'ani to zai gamu da rashin albarka da rashin arziki a rayuwa. Dalili kuwa cikin ma banda ayar a cikin surar kuma can kusan ƙarshe-ƙarshe sai Allah ta'ala ya faɗa yake cewa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka, sai Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani A'ama sai ce wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Allah ya ce wa kadhalika al-yawma tunsa. Ka duba abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce wallahi duk wanda ya bijirewa ambatona, kai abu biyu ne zai same shi a rayuwa. An fahimta? Duk wanda ya bijirewa tilawar Qur'ani, to abu biyu ne zai same shi a rayuwa. Na farko, ma'ishatan danka, zai haɗu rayuwa ta kunci. Ma'ana ba zai rabauta a duniya ba, kuma ba zai rabauta a lahira ba. Kunci a duniya, kunci a lahira. Ma'ishatan danka. Kuma daɗin ƙarawa Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, zai tashi yana makaho gaban Allah. Yace qala rabbi lima hashartani a'ama, Allah me yasa ka tashe ni a makaho? Allah ya ce qala kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyin mu suka zo maka, fanasitaha, kai watsi da su. Allah ya ce wa kazalika al-yawma tunsa, mu ma a yau za mu yi watsi da kai. Abu na biyu da zai same ka, to Allah ya ce za mu ɗauko shedanu, su ne abokan rayuwarka. An fahimta? Eh, Allah yake cewa me? Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu me shaytana. Allah ya ce fa huwa lahu qarin fa innahu la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtaduna. Allah ya ce duk mutumin da ya bijire wa Qur'ani da ambatan Allah, Allah ya ce za mu ɗebo shedanu, su ne abokan rayuwarsa. Kuma idan sun zo, abin da zai same shi shine Allah ya ce za su kange shi daga bin hanyar Allah. Kuma a wannan kangewan shi totally ma gaba ɗaya zai tsammanin yana kan shirya ne, amma wallahi sai ya ji lahira. Wa badalahum ma lam yakunu yahtasibuna, abinda bai tsammani sai ta bayyana shi dan wuta ne. Allah ka tsare mu. Ƙarƙashinta kuma aiki da hukunce hukuncenta da bin abin da Allah ya faɗa ƙarƙashinta, to shine kuma zai kawo rabautuwa. Bayan karanta ta, dama Qur'ani an saukar da ita ne saboda mai abubuwa uku da su. Na farko, li naqra li nu'mina bihi, ana so na farko mai imani da shi, imani na gaskiya. Na biyu, li naqra'ahu, ana so na biyu mu karanta shi. Na uku, wa na'amala bihi, sannan mai aiki da shi. Na huɗu, sannan mai magani da shi. Bal huwa, Allah ce me? Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan laqalu laula me fussilat ayatu a'jamiyyun. Allah ce wa arabi, qul huwa lil ladina amanu, sai ce hudan wa shifa. Qur'ani shiriya ce ga masu imani kuma waraka ce. Aiki kuma da hukunce hukuncinta da duk abin da Allah ya zo da shi, Allah ya ce to shi zai baka rabautuwan duniya da lahira, ba iya karanta ta kadai ba. Domin wanda yake karanta Qur'ani baya aiki da shi, to ai dama zai zamanto me dutse ma ya fi ka tasiri game da ita. Allah ya ce law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas, har zuwa da ƙarshe. A ƙarƙashin ta zaka samu aiki da ita, zaka ga Qur'ani yana umarni da abubuwa da yawa. Daga ciki akwai kyautatawa bayi, daga ciki akwai mu'amala da mutane mai kyau. Shi yasa an tambaye na Aisha radiyallahu anha, an ce menene halayyar manzo Allah? To kaga ko duk wanda ya zo yana tambayan halayyar manzon Allah, ai sai an gaji da rubutu. In dai rubutawa za a yi a halayyar manzon Allah, sai an gaji da rubutu, ba a gama rubutawa ba. Sai na Aisha ta ce to in kuna so ku san halin manzon Allah, to ku je ku karanta Qur'ani gaba ɗaya. Qur'ani halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka duba wani abin da Qur'ani ya karantar da mu darasi game da rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya je Madiyana, ya kama hanya ya tafi Madiyana. Wannan tafiyar da ya Madiyanan nan, an ce sai da ya kwana 8 a hanya bai ci bai sha ba. 8. Amma bari ku ji wata darasi da Allah ya fita cikin wannan tafiyar tashi. Yana zuwa Madiyana, kamar yadda kissa ta zo cikin Suratul Qasas, yana zuwa sai tadda wata mata a bakin rijiya da mutane ana jan ruwa, su matan sun koma gefe, ba sa zuwa su ɗiba ruwan su ja. Sai ce me ya hana ku zuwa ɗiba ruwa? Suka ce su me ba za su iya zuwa su ɗiba ruwan ba saboda maza na wajen. Annabi Musa ya ce to ni barin ɗebo muku ruwa. Ya zindama guga a cikin ruwa, ya ɗebo wannan ruwan. Wasu suka ce gugan nan mutane 40 ke iya jan gugan, amma shi kaɗai zindama ta a rijiya ya jawo ta, a kwana 8 bai ci abinci ba. Wannan yake nuna maka ƙarfin Annabi Musa. Ya jawo ya shayar musu da dabbobin. Kuma da ya je garin Madayana, bai san kowa ba, bai da aikin yi, bai da mai taimakonsa, bai san kowa ba, haka ya je garin Madayana saboda ya gudu wa rayuwarsa, Fir'auna na neman kashe shi. Yana zuba musu kuma bai gaya wa innan matan matsalolin da yake tare da shi ba. Yana taimakonsa suka kama hanya suka tafi. Ya koma jikin bishiya, ya daga hannu ya ce ya Allah, ina neman buƙata a wajenka na taimako a halin da na samu kaina.
Dalilin wannan taimakon ya samu mata. Dalilin wannan taimakon ya samu tamkini, ya samu aikin yi. An fahimta? A dalilin wannan taimakon da yi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yasa babu mutumin da zai lazimci aiki da abin da Allah ya saukar face sai ya ga rabo da haske a rayuwarsa. Babban abin da ke sa mu wahala yau musulmai, duniya tana faɗa cewa addini mai yana da tsari, mu ne ba mu da tsari. Wannan kowa ya tabbata, makiya sun faɗa, masoya sun faɗa. Addinin musulunci yana da wa? Yana da tsari, mu ne ba mu da wa? Yau hatta abin da addini ya mana izini da shi, yau ma wanda ba musulmi ba sun ɗauka sun yi aiki da shi sun ga haske. To ina ga musulmi? Akwai abubuwa da musulunci ya mana umarni da shi mu yi aiki da su, ba mu yi aiki da su ba, makiya suka ɗauka suka yi aiki da shi sun ga haske a rayuwarsu. Mu kuma da muka ƙi yin aiki da su sai muka kaskanta.